Barkanmu da sallah.
Barkanka dai, Kabiru ƙarami. To jama'a, yau zauren dai da kaina na zo domin in yi miƙa godiyata ga ɗimbin masu bibiyar mu, sannan kuma in yi ma musulmai da suke bibiyar mu a kowane lokaci murnar gama wannan ibada ta watan Ramadan da kuma yi musu barka da sallah. Da fata duk abubuwan da muka roƙa da ibadar da muka yi, Allah zai karɓa. Zan yi amfani da wannan daman in miƙa godiyata ta barka da sallah ga dukkan musulman jihar Niger, Najeriya da kuma duniya baki ɗaya, da fatan Allah ya maimaita mana ta baɗin baɗaɗa. Zan yi kuma amfani da wannan dama in ƙara godewa masu bibiyanmu na irin shawarwarin da suke bamu a duk lokacin da aka gabatar da wani maudu'i ko kuma batu. Haka kuma ina miƙa godiyata ga masu shirye-shirye, gudanar da shirye-shirye, da masu ɗaukan hotuna, da masu kawo mana rahotanni daga wasu garuruwa ko jihohi. Da fata Allah ya saka musu da alheri. Ina kuma yi ma dukkan 'yan uwa da abokan arziki fatan barka da sallah. Allah ya maimaita mana, ya ƙara mana lafiya da kuma yawancin kwana. Ku ci gaba da bibiyan wannan zaure na Dr. Kabir Muhammad Ɗan Asabe da za mu ci gaba da ƙoƙarin kawo muku bayanai akan al'adu na arewacin Najeriya. Yau ba ranar surutu ko jawabi ba ne, kawai rana ce da na ce bari yi amfani da wannan rana in yi mana barka da sallah, da fatan Allah ya maimaita mana ta baɗin baɗaɗa. Zan bar ku haka nan, amma kafin in bar ku, an ce tunda zaure ne da yake magana kan al'adu, zan nitsa in kai ku jihar Plateau, wato ƙasar Jos, inda za mu ɗauko rawa na gargajiya na mutanen Plateau domin ku shaƙata, saboda kuna sallah, kuna cin abinci, ana ziyarce-ziyarce. A lokacin da kake hutawa sai ka ɗan shaƙata da wannan rawa na mutanen Plateau State, wanda an san jihar Plateau da al'ummomi da ƙabilu fiye da 50 da wani abu, da kuma al'adunsu daban-daban da raye-rayensu daban-daban. Wannan ya sa zauren yau ya tafi Jos ya ɗauko muku kaɗan daga cikin rawan gargajiya na mutanen Plateau. Ku shaƙata, muna kuma fatan Allah Ubangiji ya ƙara maimaita mana ibadar da muka yi, Allah ya karɓa, mu huta lafiya, mu zama cikin ƙoshin lafiya. Sai in Allah ya yarda za mu ci gaba da kawo muku shirye-shiryenmu tun da mun sha ruwa. Allah ya taimake mu.